Tafa sai ruhi ya jiyo, sai ce, a wane yar uwanmu take faɗi ne zuciya? Aka ce ai zikiri take. Ce ba za ta gaya mana mutaya ta ba. Da ya kama shi kuma ruhi, kafin zuciya ta furta zikiri ɗaya ya yi dubu. To akan wannan ne zaka ga shehunan mu wani lokaci ko sun riƙe carbi suna ja, ba adadin suke ba, sun saba riƙe carbin ne, ba zai wusu aje ba, shine sai kaga suna dai jan shi, amma adadin su yafi ƙarfin carbin su. To kai kana yaro ƙarami ka fara, a ka ja shi ƙwaya ɗaiɗai, astaghfirullah, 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 zaka dinga jin shi yana shiga yana sauka a zuciyanka. Ko wazifa kar ai sauri. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taba gaya wa Shehu Tijani, ya ce masa, wai almajiranka da suke sauri a wurin wazifa, wai in sun bar inda nake ina za su? Wai akwai inda yafi inda nake? Sannan cutar juna, cutar juna, kana batijjani kuma ka ringa cutar dan uwanka. Shehunan mu fa cewa suka yi, duk wanda makiyinsa ya gan shi gabansa ya faɗi baya tare da mu. Makiyinka in ya ganka gaban shi ya faɗi, to baka cikin tawagar sufaye. To ballantana kuma masoyi. Mu ne fa yanzu za mu shigo cikin yan uwa masoya, sai kaga gaba zuciya tana hankali yana tashi. Yan uwanka ne fa ka shigo cikin su, amma wani ma a gefe yana hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal, saboda masifa ce ta shigo. Alhali zikirin nan muna karanta shi ne domin gyaran zuciya. Fa in qulta hal zal wirdu nahju Muhammadin, aqulu na'am, wirdi li naili safai. Famal wirdu illa zikru lillahi wahdahu tusalli ala al-muktari khairu wara'i. Fama fihi zikru shaykh aw zikru ghairihi fa yurdi li da'il abdi aynu dawa'i. Saboda haka yan uwa, kar mu tsawaita magana da yawa. A ƙarshe, duk mutumin da ba za ka iya taimakonsa ba, kar ka cuce shi. Duk mutumin da ba za ka iya shiryar da shi ba, kar ka yadda ka batar da shi. Duk mutumin da ba za ka iya bashi abin da yake cikin tafin hannunka ba, kar ka ƙwace na hannun shi. Duk mutumin da ba za ka iya sa hannu a aljihunka ka ɗebo ka bashi ba, kar ka sa mai hannu a aljihu. Duk mutumin da baka shiga gabansa ka nema masa hanyar da zai taimaki rayuwarsa ba, sai ya fita ya je wahala ya samu hanya, kar ka je gaba ka toshe. Duk mutumin da ya faɗi ƙasa ba za ka iya sa hannu ka ɗaga shi ba dan ba ka san shi, to kar ka sa ƙafa ka taka shi, tsallake shi ka wuce kamar baka gan shi ba. Wanda ya ji tausayinsa shi ya zo ya ɗaga shi. Saboda haka yan uwa, mu yawaita salati, musamman in dare yayi. Ƙarshen abin da za mu yi na ƙarshe shine salati. Ƙarshen abin da za mu gani a idanuwanmu da zuciyarmu shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ka kwanta bacci, ka rufe ido, ka kashe wuta, sai ka fara tunani manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kyakkyawa ne, san kowa kin wanda ya rasa, balarabe ne mai matsakaicin tsawo, ba dogo ba ne can can, ba gajere ba ne dab dab, ba fari ba ne kau, ba ja ba ne ɗau, ba mai jiki ba ne balle kaga tumbi a cikinsa, ba ramamme ba ne balle kaga kashi a wuyansa, bai da kumatu balle kaga tayani muni. A'a, ba mai magana da yawa ba ne balle ka ji abin da ba shi kenan ba. Yanzu nan sai di Bashir ya gaya mana cewa duk motsinsa wahayi ne, ba wai magana kawai ba, duk furcinsa wahayi ne. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama komai nashi yayi, komai yaji. Qad tamma suratuhu wa tamma ma'anahu, takamala fihi alhusnu gaiban wa mashhadan, falaysa kadaha almustafa inda mashhadi, wa asna alayhi rabbuna bikalamihi, fa aya baligun dunahu yada musnidi, wa yakfihi madan zatuhu wa sifatuhu, Muhammadu fi'lul hamdi min hamdi ahmadi. Ya rabbi, ya rabbu, ya rabbahu, ya samadu, fakun mugisan lana wahidul ahadu, ya barru, ya witru, ya ainul muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, agis ubaidan wa farrij karbahu abadan, ya man la shabiya lahu haqqan wala niddu, anta al-giyasu li kulli khaifin wajalin.
Ya Rabbu ya Haqqu ya man la lahu diddu, farrij li ummati khairil khalqi gammahum wa la yanaluhum nasabun wa la hasadu, bil Mustafa al Mujtaba al Mukhtar sayyidina Muhammadun tahirul ansabi Ahmadu, salli wa sallim ala khairil wara judadan Muhammadin alihi asabi sanadu. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Yan uwa, kamar yadda barnamajin ya to muna kamar hanyar tafiya kenan, amma kafin mu karasa akwai barnamaji guda biyu. Na farko, akwai wasu wani baituttuka na Maulana Sahibul Wakati na tawassulatu a cikin Alkur'ani, wanda Maulana Sheikh Ibrahim Mansur zai jaddada mana kamar muhimmancinsa. Amma kafin sannan zan kirawo shi Salisu da Fatihu don mu ji kaɗan daga cikin abin da yake tafiya. Mai girma Sarkin Hausawa na Amuwo Kuje da Agoju, wanda yake da fada a Maza Maza, ranka daɗe Alhaji Suleiman mai sunana, ma'ana Alhaji Suleiman Rabiu, muna ma barka da zuwa wannan waje. Allah subhanahu wata'ala ya ƙara girma, ya ƙara ɗaukaka, ya kuma ƙara lafiya. Yadda ka halarci wannan waje da kwarjininka da girmanka, Allah ya ƙara ya kuma ƙara ƙarawa. Allah Ubangiji maɗaukakin sarki da kai da hakimanka, Allah subhanahu wataala ya ƙara kiyaye ku baki ɗaya. Akwai maulidi da Allah ya kai mu 31 ga watan Disamba a 16th Street, a Sarki Street, Amukoko, na Maulana Shehu Sani Rogo. Yan uwa, Allah ya ba mu ikon zuwa. Da farko zan ba su abin nan ɗin ne Maulana, ko kuma za a yi magana a kai to?
Allah ya saka wa Alhaji Muktar da Malam Awal da alkhairi. Kafin mu gode wa su Malam Muhammad Salisu Almadda da kuma ɗan uwansa Saidi Muhammad Al-Fatih Almadda, Alhaji Muktar Fafa da kuma Alhaji Awal suna ganin cewa yaban da Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ardahu annabi amin yayi a cikin janabin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama abu ne wanda ya kamata kowa ya samu, ko da baka iya karantawa ba ka riƙa ji ko a gida ko a mota, saboda yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abu ne mai girma ƙwarai, musamman ma a wurin shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama din, domin an yi karatu a gabansa, an yi abubuwa da yawa a gabansa, amma ba mu ji ya ɗauki kyauta ya bayar ba. Amma an karanta masa baituka, ya ɗauki bargonsa da yake yafawa ya yafawa mai yaban, alhali mai yaban kuma laifi ya yi, ya ba da umarni ma a kashe shi. Kuma lokacin da aka yi umarar bankwana, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga Makka, Abdullahi dan Rawaha yana gabansa yana masa kirari yana yabansa. Sai Sayyidina Umar ya ganshi ya ce masa, yabna Rawaha, a bayne dai Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi haramillahi taqulu shi'ran? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, khalli anhu ya Umar, falahiya fihim asra'u min nadihim nabl. Yace kai yanzu Abdullahi dan Rawaha, a gaban ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, a gaban Ka'aba ɗakin Allah kake rera waƙa? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kai Abdullahi dan Rawaha, ƙyale shi, ƙyale shi. Wannan waƙar da kaje yana rerawa ta fi kibiyoyin da kuke harbawa saurin samun ƙirjin arna. Ka ji wannan magana fa. Wannan baitukan da yake harbawa sun fi kibiyoyin da ku kuke harbawa saurin samun ƙirjin arna. Falahiya fihim asra'u min nadihin nabli. Saboda haka yan uwa, kowannen mu ya kaddara a zuciyarsa, ko da bai ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan mazauni, dama sai dai Dr. Muhammad al-Bashir ya gaya mana tun kafin ya fara karatu, ya ce wa alamu anna fikum rasulallah. To kuma yanzu tashin da za su yi yabo, za su yi yabon kuma ba nasu ba ne, da harshen wanda ya san manzan Allah ne, shi ne zai faɗi baitukan. Saboda haka karmi ƙwauro, kowannen A zuciyarsa ya ɗauka annabi yana nan, in ana yabansa zan tashi a gabansa in ba da gwaggwabar kyauta, kuma wallahi za ta kai. Saboda haka kar mutum ya zo ya ɗauko naira 50 ko naira 100 ya zo yana bayarwa. Kowannen mu ya lura cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune a nan, kuma abin da zan bayar yana gani, sai ya zo ya yi. Saboda haka za mu miƙa musu abin magana, za su fara, za a yi launching wannan. Kusan shekara 2 kenan Alhaji Muktar ya sa aka yi, kuma ko da yaushe yana ta ƙoƙari ya ga an yi launching, amma ba a yi ba sai wannan shekarar Allah ta'ala ya ba da ikon za a yi. Bismillah.
من العلوم ومن الأرزاق فضلا ومن محاسن الأخلاق. أسأله بالله والرحمن وبالمهيمن وبالمنان، لا احتجت نحو غيره في العمر فلا أروم منة للغير. إني عبيد للغني الوالي، أرجوه لي وكل من يوالي. هو العزيز غيره ذليل، وهو الكريم الواهب الجميل. أروم للأحباب كل يسر، ولتكفهم يا ربي كل عسر. لا ضرهم فقر ولا يسلط عليهم الأعداء يا من يقسط. رفعتهم فضلا بذكرك العظيم، فأغنهم طرا بفضلك العميم. حميتهم عن ذكر كل غير، فاملأ قلوبهم بكل سر. ملكهم الديار والأموال، ونجهم وأعطهم أنفالا. أقم وجوههم لدينك القويم، ومد فيهم بفضلك الجسيم. نلهم وزدهم بقدر صدق كل مريد وبقدر شوق. إني أريد منك بل وتعلم، إني أريد بعد بل وترحم. لك ومنك ثم فيك كلما طلبت وأنت تعطي الحكما. رجوت أنني رجعت منك بكل ما سألت إليك. حسن خواتم الأولى والأولى وأعطنا ما فات الأولين. يا من يجيب دعوة المضطر، فلتكشف ما مسنا من ضر. مصليا على النبي المصطفى وآله مسلما مشرفا. الحمد مطلقا لذات الباري، ثم سلامنا على المختار. الحمد مطلقا لذات الباري، ثم سلامنا على المختار. الحمد مطلقا لذات الباري، ثم سلامنا على المختار. بذر الوجود، مركز الأسرار، سر الشؤون، مجمع الأنوار. أدعو إلهي الصمد اللطيفا، يحفظ للتلدا والطريفا. نسأله بالروح والتنزيل، بالمصطفى ذي العز والتبجيل، مائدة العلوم والأسرار، ومأخذ الأوراد والأذكار، أن يخلص العبد من الأكدار، وينشر العلم بفيض جاري. أهدي العباد برواح ذكرك في كل الأقطار، وتعلي ذكرك. أمدنا الأنعام والأنفال، وافتح لنا الأعراف والأقفال. بدد جموع المعتدين الظالمين والمفسدين المنكرين الماكرين، ينحرهم طرا سهام مكرهم كما تحل نية السوء بهم. والرقيب الخلق والعباد منتقم من كل لص عادي، يحيط بالقلوب والنيات وهو بالمرصاد في الأوقات. رب يا ربي بجاه الرعد فهب لنا ما فات طر الحد. أفض لنا الفيوض والأسرار، ولتكثر الأرزاق والأنوار. حصن قلوبنا من الأوهام، وأيد الإفهام بالإلهام. نجني ثمار العلم بالإيمان، ونتحلى سحب الإحسان. أسري بروح العبد كل ليل، ولتكسه أردية التكميل.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة، حي قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. الله أكبر. الله أكبر. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Yawa, kamar yadda muka faɗi ɗazu, a ɗan bamu kamar mintuna 5 zuwa 10 don shi Maulana Bayi ya gabatar da abin da ya sauka, kuma sannan ya mana addu'a a kan wannan majalisi mai tarin albarka, kuma sannan an sallami kowa. A gurguje, kafin ya tashi ya karɓi abin magana, akwai wata sanarwa ta maulidin Maulana Sahibul Wakati.
أبرق بدا نحو المرابع يلمع، فهبني امرأ إذ يلمع البرق.
Allah jama'a, a je a zauna, a samu wajen zama da Allah.
بدا نحو المرابع يلمع،
Dan Allah, samu wajen zama.
فهبني امرأ إذ يلمع البرق يدمع.
Da Allah jama'a, a buɗa nan, mu ji daɗin abin.
لمحت بوهن ويكهجت صبابة ورقراق دمع ساعة الحي تهجع. تذكرت أيام الصبا وهي قد مضت، ولم يبق إلا لوعة وتوجع. سقى الله أرضا بالمدينة إنها محط رحال في خرقها يرقع.
بسم الله الرحمن الرحيم.
قدره مقدار العظيم.
الحمد لله.
‘Yan uwa, da Allah a samu nutsuwa don a saurari abin da shehunmu zai faɗa. Idan ba a nutsu ba, watakila har ya sauke wa'annan maganganu nashi wanda yake gwalagwalai ne kuma wasu ba su ji ba. Saboda haka don Allah a samu nutsuwa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
To ‘yan uwa, shehu ya buɗe da bismillah, ya yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya, ya yi salati ga halaran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
في الحقيقة أيها الإخوة والأحباب، لست أدري ماذا أقول.
To, shehu ya ce gaskiya hakikanin zance sai ga kamar an mamaye shi ne, har ma shi ga lasifika a hannunsa, amma ya ce shi bai san ma me zai ce ba.
منذ أن جلست في هذا المجلس المبارك وأنا أزداد وأترقى.
Shehu ya ce shi dai tun da ya zo ya zauna a wannan majalisi mai albarka, gaskiya tsakaninsa da Allah ya ce ƙaruwa yake ta yi, kai bayan ma ƙaruwa har maganganun da malamai suke a nan ya hawa hawar da shi zuwa ga wani mukami na daban.
وأتخلى وأتحلى.
To, Shehu ya ce har ma ya cirutu daga wasu ɗabi'u zuwa ga wasu ɗabi'u a albarkacin wannan sauraron zance da ya yi.
ولم لا؟
Shehu ya ce to me ko ya hana shi ya faɗi wannan magana?
فهذا لما استمعت إلى الشيخ بشير بن سيدي ووالدي
Ya ce to a lokacin da a lokacin da ya halarci wannan guri, ya zo ya tarar da Shehu Muhammad Bashir, ya ce ɗan babansa Shehu Dahiru Bauchi, ya zo ya tarar da shi yana zance kuma ya saurara.
الشيخ طاهر عثمان بوتشي، حقيقة كان كلامه يمس القلب.
Ya ce gaskiyan magana zancen da Shehu Muhammad Bashir ya yi yana taɓa zuciya, ya ma taɓa.
تحدث عن سيرة الرسول صلى الله عليه وسلم أو جزء من سيرة رسول الله صلى الله عليه وسلم وصحابته.
Abin da ya janyo zancen Sheikh Muhammad Bashir ya taɓa zuciyar Shehu, ya ce me ko zai hana haka Tarihi ne ko kuma wani yanki ne na tarihin Annabi Muhammadu da kuma wani yanki na tarihin sahabbansa, kaga ko dole ya taɓa zuciya.
فقد أفاد وأنفع، جزاه الله خيرا.
Ya ce a gaskiya a Sheikh Muhammad Bashiru ya fa'idantar kuma ya amfanar da al'umma, ya ce Allah ya yi masa sakayya da alkhairi.
ومن وراء إسحاق يعقوب.
Ya ce to Allah yana cewa bayan kuma Ishaq sai muka samu kuma da Annabi Yaqub. Wannan karin magana ne na manya.
فجاءنا البروفيسور الشيخ إبراهيم مقري.
Ya ce abin da yake nufi da min wara Ishaq Yaqub, bayan Sheikh Muhammad Bashir ya sauka, sai kuma Allah ya sake ɗora Professor Ibrahim Makari. Kako dole ya ce wa min wara Ishaq Yaqub.
فلنسميه باي.
Ya ce kuma Na?
باي مقري. باي مقري.
Ya ce to yanzu ma ya sa mai suna Bayi Makari.
فباي مقري جزاه الله خيرا.
Ya ce to Sheikh Bayi Makari, ya ce Allah ya saka masa da alkhairi.
كما الشيخ محمد البشير لامس القلوب فهو خاطب العقول.
To kamar yadda shi kuma Sheikh Muhammad Bashir ya taɓa zukata, to shi kuma Sheikh Muhammad Bayi Mushiri ya girgiza hankula, ya taɓa hankula matuƙa. Bayi Makari.
خاطب عقولنا.
Na?
خاطب عقولنا.
Ya ce ya yi zance da hankulanmu.
ودعانا إلى التفكير.
Ya kira mu zuwa ga tafakkuri.
فهذا ما نحتاج إليه حقا.
Ya ce to gaskiya dama abin da Bayi Makari ya yi, dama abin da muke da buƙata kenan.
وكما نحتاج إلى اطمئنان القلوب نحتاج إلى التفكر والتعقل في الأمور.
Kamar abin da Bayan yadda muke da buƙatuwa zukatanmu su nunnutsu, to kuma gaskiya bayan nutsuwa muna da buƙatar mu je kowa ya ta tafakkuri, ya ta tunani akan wannan zantuttuka da Bayi Makari ya yi a wannan waje.
ولولا أن الوقت ضاق
Shehu ya ce da ba dan lokaci ya riga ya ƙure ba,
لكنت أتيت بتأكيدات وإثباتات على كلامه كثيرة.
Ya ce wallahi Da ya yi ta'aliki wanda zai daɗa tabbatarwa akan maganganun da Shehu Makari ya yi, da ya bi shi fulla-fulla ya daɗa tabbatar da abin da ya ce kuma ya daɗa buɗawa. Ya ce amma lokaci ya riga ya tafi.
ثم جاء باي آخر وهو الشيخ إبراهيم.
Ya ce to kuma ana gamawa sai ga wani bayin kuma ya zo, shi ne Bayi Mansur.
باي منصور كدونا.
Bayi Mansur Kaduna.
جزاه الله خيرا.
Ya ce to shi ma yana roƙon Allah ya yi masa sakayya da alkhairi.
فهو أيضا كما خاطب باي مقري العقول وخاطب الشيخ محمد البشير القلوب، فهو خاطب الأرواح.
To yadda wayannan magabata suka gabatar, Bayi Bashir, Sheikh Muhammad Tahir Bauchi da kuma Bayi Makari, to shi kuma da Bayi Mansur ya zo, shi ba da hankula ya magana ba, da tunanin kowa ya riƙa magana, da tunaninmu ya riƙa magana. Bayan shi wannan ya magana da hankalinmu, to shi kuma wannan tunanin namu ya jawo ya riƙa zance da shi.
وجزاه الله خيرا أيضا.
Shi ma yana roƙa masa Allah ya masa sakayya da alkhairi.
فقد كان نافعا ماتعا.
Na'am.
فقد كان نافعا ماتعا.
Gaskiya ya zama mai amfanarwa ne kuma mai sa nutsuwa.
وجزاهم الله خيرا الثلاثة.
Duka wayannan shehunai guda uku, shehu yana musu addu'a ta daban, ya ce Allah ya musu sakayya da alkhairi.
فهم كأنهم مدارس الدين الثلاثة أو مقامات الدين الثلاث.
Ya ce kai ka ce wannan makaranta na mukaman addini guda uku ne suka zo.
شريعة وطريقة وحقيقة.
Shari'a,
أو
ɗariƙa, haƙiƙa. Kai ka ce haɗin baki suka yi suka zo su zance da wannan kalmomin.
وجزاهم الله خيرا. فماذا عسى أنا أقول؟ فماذا عسى برهام يصبح حاكيا؟ فعول مفاعيل.
Ya ce to bayan wayannan bayan Allah sun shashayar, to ya ce to shi kuma da aka bashi lasifika me zai ce? Har ya kawo wasu baituka da shehu yake tawadu, yake cewa mai Barhama kuma zai ce, irin dai tawadu ne nasu. Ya ce shi bai san me zai ce ba bayan maganganun wayannan shugabanni.
فما دامت المقامات اكتملت فلا داعي لشيء آخر.
Ya ce to tun da dai mukaman da ake buƙata duk sun haɗu, to kuma me zai ce? Abinda duk ake nema a ji wayannan bayan Allah sun faɗa, to me kuma yake da bukatuwa ya ce wa Jama'a a nan wajen.
إلا إذا التجأنا إلى الحضارات.
Sai dai kawai abin da shehu yake ganin zai yi, bara ya maza maza ya kama kafa ya fake a cikin halarorin gaba ɗaya.
فأكمل ثلاثتهم فأكون رابعهم.
Sai ya ce zai yi ƙoƙari shi kuma wayannan halarorin guda uku bayan su tabbata, to zai jona kansa ya zama kamar ya zama na hudunsu kenan.
ولذلك ليس لدي ما أقول سوى أني أسلم عليكم. لست أدري هذا السلام الذي أحمل إليكم هل هو من المغرب أم من المشرق.
To, ɗan uwa, wallahi sai mu gode wa Allah. Abin da yasa kun ga shehu nan da kuke ganin sa, saukarsa kenan daga Madinar manzon Allah da Makka. Direct yana sauka saboda maulidin nan ya gaggauta umararsa ma ya zo. To shi za ka ce, to shi yanzu ko bai ce mana komai ba, ya ce amincin Allah ya tabbata a gare mu. Ya ce bai sani ba wannan sallamar ta Makka ce da ya kwaso ko kuma ta Magrib ce Madinatu Kaula da ya kwaso, bai san wacce ce zai mana ba yanzu.
على كل حال أسلم عليكم مشرقا ومغربا.
To shine kawai tun da dai ai daga Magrib yake Kaulaha, kuma yanzu daga Makka yake, ya ce to da sallamar Makkan da sallamar Kaulahan ya haɗe ta gaba ɗaya ya mana, ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi.
وأهنئكم بهذا المولد المبارك.
Wallahi shehu ya ce gaskiya gaskiya yana taya mu murna a wannan maulidi mai albarka.
خصوصا كنز الهدى.
Ya ce hususan waɗanda su ne suka yi sanadiyar wannan taruwa, wannan ƙungiya mai albarka Kanzul Huda.
جزاهم الله خيرا على هذا الاجتماع وهذا اللقاء.
Shehu ya ce Allah ya muku sakayya da alkhairi akan wannan tara jama'a da kuka yi.
فلا نطيل عليكم فنتجه إلى الله تبارك وتعالى بالدعاء.
Shehu ya ce ba sai ya tsawaita ba, yanzu maza maza zai yi ya fake a cikin halarar Allah don ya roƙe shi.
أن يحفظنا ويحفظ نيجيريا.
Roƙon da shehu yake wa Allah shine Allah tabaraka wa ta'ala ya kiyaye mu kuma ya kiyaye ƙasar mu Najeriya.
ويحفظ بلاد المسلمين عامة.
Sannan kuma duk wani ƙasa ta musulmai, shehu ya ce yana roƙon Allah a wannan mazauni Allah ya tsare ta ya kiyaye ta.
وأن يجعلنا من خاصة خاصة أحباب رسول الله صلى الله عليه
Ya ce yana roƙon Allah idan ya tashi sanya mu a cikin masoyan manzan Allah, to masoyan ma wanda aka keɓe, aka kuma keɓewa, aka sake keɓewa, ma'ana masoyan manzan Allah a muƙamin ƙarshe, shehu ya ce to Allah ya sanya mu a cikin wannan muƙamin.
وأن يغفر الله لنا ولوالدينا.
Shehu ya ce yana roƙon Allah ya yi mana gafara da mu da iyayenmu gaba ɗaya.
وكل من حضر معنا.
Da duk wanda ya halarta wannan zaman tare da mu.
وكل من أوصانا بالدعاء له.
Da kuma duk wanda ya ji labarin ma muna nan ya ce don Allah shehu a sa mu cikin addu'a, shehu ya ce to hashi Allah ya taimake shi. Na'am, to a dama ɗazu an yi khatama alƙur'ani da niyyar hadiya zuwa ga shehu da kuma niyyar hadiya zuwa ga zaman lafiyar ƙasa. To shehu ya ce zai karanta khatima, khatamar da kakansa ya yi Shehu Ibrahim. An yi sauka ƙur'ani, an haɗa alƙur'anan, to ba a yi hatama ba, shine shehu ya ce zai yi mana ita yanzu yanzu nan. Saboda haka yan uwa sai mu dage dage mu dage mu nemi albarka, mu nemi albarka, mu nemi albarka, don wannan su ne albarka. Wayannan radiyallahu ta'ala anhu, kamar yadda manzon Allah ya faɗa cewa la as'alukum alaihi min ajar illa al-mawaddata fil qurba, bana neman ku saka min a komai sai dai ku kula da bayana. To wannan muke koya abinda Shehu Ibrahim ya yi mana, ba abin da za mu iya saka mai da alkhairi sai dai mu kula da bayansa da zuri'arsa wajen ƙaunarsu da kyautata musu don mu cika wannan umarni na manzon Allah. Saboda haka shehu zai addu'a.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Amin, amin.
قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
آمين. آمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب